Assalamu alaikum jama'a. Saƙonnin barkwanci wato jokes masu matuƙar hatsari da suke yawa a social networks. Mutane suna turawa a cikin groups suna ganin kamar wani abin gwaninta ne. To gaskiya idan mutum bai kiyaye ba, zai kai mutum ga halaka. Ire-iren waɗannan jokes ɗin suna ƙunshe ne da barkwanci ga Allah ko annabawansa da manzanninsa alaihimus salam, ko kuma littafin Allah Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga misalin irinsu nan zan karanto kamar yadda suke rubutawa. Turƙashi, wani yaro ne ya dawo daga Islamiyya, sai babansa ya tambaye shi, "Me aka koya muku yau?" Sai yaron ya ce, "Sunayen annabawa." Sai baban ya ce, "To karanta in ji." Yaro ya fara, Annabi Tukur, Annabi Sanusi, Annabi Ɗan Asabe, Annabi Shehu. Sai baban ya shara wa yaron mari. Yaro ya ce, "Baba, me na yi?" Sai baban ya ce, "Kana kiran sunayen annabawa baka cewa sallallahu alaihi wasallam. Wai a cikinsu waye jahili?" Ga misali na biyu kamar yadda suka rubuta. A Fulani man went to Hajj, sitting in front of the hotel in the afternoon. He saw a beautiful Arabian lady passing through. Seeing her extreme beauty, the Fulani man said, "Hoɗi jam, kaga waɗanda Allah ya yi da hannun shi, mu kuma duk 'yan kwangila ne suka yi mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." ‘Yan uwa, mu sani cewa haƙiƙa kalmar kafirci ta tabbata ga duk wanda ya ɗauki annabawan Allah a matsayin ababen wasa. To ga ma wani misali nan yadda wani ya tsaya ya ɓata lokacinsa ya yi wasa da aya Alƙur'ani da sunan barkwanci. Ga shi kamar yadda shi ma ya rubuta. Wani mutum ne ya yi sabuwar amarya, bayan kwana 2 sai suka gamu da abokan shi. Suka tambaye shi, "Bala, ya amarya?" Sai ya ce, "Kai, ni ana cewa mata tara suke ba su cika 10 ba, amma ni tawa matar ta cika 10 cif. Domin matata ita musulmatin, muminatin, ƙanitatin, sadiƙatin, sa'imatin," kai har zuwa ƙarshe. Sai abokan suka ce, "Kai Bala, ka yi sa'a, Allah ya ba da zaman lafiya." Bayan 'yan watanni kaɗan sai suka ƙara haɗuwa da wannan abokanan nashi. Sai suka ce, "Bala, ya yi musulmatin?" Sai ya ce, "Yanzu ta zama muguwatin, munafikatin, ƙazamiyatin, makiratin, azzalumatin, kuma saura ƙiris ta zama bazawaratin." To jama'a, don Allah ku duba irin wannan wulaƙancin. Kuma idan an dubi labarin ma, za a ga cewa bai faru ba bisa haƙiƙarsa. Kawai waɗansu 'yan mutane ne waɗanda ba su da tunani suka ƙirƙiro shi. Kuma fa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahihin hadisi cewa rijiyar azaba wailun ta tabbata ga waɗanda suke ƙirƙirar labari domin sanya mutane dariya. Rijiyar azaba ta tabbata gare shi, sannan rijiyar azaba ta tabbata gare shi. Mu a wajenmu duk wanda yake ƙirƙirar ko kuma forwarding irin waɗannan abubuwa akwai alamar cewa bai damu da lamarin addininsa ba ko kuma bai sani ba. Kuma fa mu sani cewa duk wanda ya muzantar da sunnan annabawa alaihimus salam, to kai tsaye kamar ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma kalmar kafirci ta tabbata a kansa. Don Allah jama'a, ku taimaka ma Gudun Duniya TV wajen isar da wannan gargaɗi zuwa ga sauran al'ummar musulmi. Ubangiji Allah ya gafarta mana, kuma muna fatan Allah ya yafe mana.